Alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Fadlullahi huwa al-islam, rahmatuhu hiya al-Qur'an. Allah ce: "Fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Allah ya ce ka ce musu da falalar Allah, falalar Allah musulunci. Fadlullahi, waɗansu malamai suka ce al-iman, wa bi rahmatihi, da rahamar Allah, wannan Alkur'ani da sunna. Fa bidhalika falyafrahu, Allah ya ce saboda haka mutane su yi farin ciki, su ji daɗi, su yi annashuwa. Huwa khairun mimma yajma'un. Allah ce shine mafi alkhairi kan duk abin da suke tarawa. Duk abin da za ka yi tattalinsa, ka yi tanadinsa don ka more shi, ba abu mafi alkhairi da Allah ya ma gatansa kamar addini. Ba abu da Allah ya ma gatansa kamar addini. Kasantuwarka musulmi ba ƙaramar rahama ba ce ta Allah. Kasantuwarka Ahlus Sunna, kai ba ɗan bidi'a ba ne ba, ba ƙaramar rahama ba ce ta Allah. Godiya ma Allah akan ni'imar musulunci shine riko da musulunci da kyau. Godiya ma Allah akan ni'imar musulunci shine kai kuma ka yi riko da addini da kyau. Wannan ya nuna ka yi godiya ma Allah akan ni'imar da ya maka na addinin musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakumul islam dina. Wata kabila daga cikin kabilun Larabawa suka zo suka musulunta. Bayan sun musulunta, sai suke ganin irin kamar ai sun yi wa musulunci falala, sun taimaki musulunci, kamar sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suke gani. Allah ya ce: "Ya munnuna alaika an aslamu." Suna goranta maka, suna ganin kamar suna da falala a kanka, an aslamu, saboda sun musulunta. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu: "La tamunnu alayya islamu." Kar ku goranta mun musuluncinku, kar ku ga kamar kuna bi na bashi don kun musulunta. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. In ma za a yi gori, in ma akwai bin bashin falala, to Allah ne ke bin ku bashi saboda ya shirya da ku zuwa ga imani, in dai abin da kuke kai gaskiya ne. Ni'ima ta musulunci ita ce mafi girman ni'ima. Ni'ima na musulunci shine ni'imar da ba wata ni'ima a sama da shi da Allah zai maka a matsayinka na bawa. Godiya ma Allah shine riko da musulunci. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, ka tsayu a kansa, ka siffanta da shi, ka kwatanta shi iya ƙarfinka, shine tsira duniya da lahira gare ka. Abu na biyu, a matsayinka na matashi, ka yi sauri ka yi amfani da damarka. Akwai abubuwa da in waɗannan shekaru suka wuce ba sa yiwuwa, ba sa yiwuwa. Ka yi amfani da damarka a daidai wannan lokaci da ka samu kanka. Lokaci ne mafi tsada a rayuwar ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a cikin hadisi: "La tazulu qadama ibn adam yawm alqiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin, wa fi riwaya hatta yus'ala an arba'in." Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe ba a gaba ga Allah ranar alkiyama. Idan an tsayi da bawa, za a mai hisabi. Daga cikin tambayoyin da za a mishi, Annabi ya ce sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. Ƙafarsa ba zai bar filin kiyama ba, ba zai bar inda aka tsaye da shi ba, sai an mai waɗansu tambayoyi guda biyar. An umrihi fi ma afnahu. Annabi ya ce za a tambaye shi rayuwarsa a me ya ƙarar da ita. Allah zai tambayi bawa idan shekara 60 ya baka, in shekara 40 ya baka, in shekara 30 ya baka, in shekara 100 ya baka, zai tambaye ka waɗannan shekaru da ya baka, me ka yi a rayuwa har suka ƙare. Dole ka yi bayani. Wa an shababihi fi ma abalahu, sannan za a tambaye shi akan samartakarsa, A me ya karar da ita? Ka dubi muhimmancin samartaka, tare da cewa za a tambaye shi rayuwarsa a me ya karar da ita, sai aka sake kuma tambaya na musamman akan shekarun samartaka, domin waɗannan shekaru su shekaru ne na musamman. Duk abin da yake faruwa a rayuwa, wadda yake da waɗannan matsakaitan shekaru yana da dama akan haka. Idan kaga an buɗe sabuwar jami'a, don matasa ne. A buɗe jami'a wa 'yan shekara 60-70 ne? Sai dai a je a yi maneji. Duk wani mafarauci da zai yi farauta akan bayin Allah ko tunaninsu, to matasa yake nema. Idan kasuwarsa ta karɓu a gun matasa, kasuwar ta karɓu a cikin al'umma. In kasuwar ta ƙi karɓuwa a gun matasa, kasuwarsa ta karye a cikin al'umma. Saboda haka matashin da ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, matashin da ya tashi a cikin da'a ma Allah da nishadi wajen bautan Allah, matsayinsa a ranar alkiyama daban ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nasiha, yana wa'azi ma wani bawan Allah, ya ce mishi: "Igtanim khamsan qabla khamsin." Ya ce ka ganimanta, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik, ya ce mishi rayuwarka kafin mutuwarka. Dole zaka mutu, dole zaka mutu. Annabi ya ce ka mori rayuwar, ka ribaci rayuwar kafin lokacin mutuwa. Shababaka qabla haramik, ya ce ka ribaci samartakanka, Annabi ya ce kafin tsufa ya zo maka. Ashe duk inda aka zo akan yi maganar rayuwa daban, sai kuma a yi magana akan waɗannan shekaru na samartaka daban. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka a yau. Da yawa cikin masu hikima sukan ce, ina ma da samartaka zai dawo mu gana. Duk abin da ake faɗan nan, idan kai mai ji ne ka yi amfani da damar, za ka ga ribarsa nan gaba. In kai ba mai ji ba ne, in lokacin ya zo za ka ce da an taɓa faɗa. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Kana da dama ka haddace Alƙur'ani, kana da dama ka zama likita, kana da dama duk abin da rayuwa take ɗauke da shi yanzu kana da dama ka fuskanci abu. Shi matashi lokacin da yake cikin shekarunsa na ƙuruciyarsa, duk abin da ka ga bai yi ba, sai dai in zuciyarsa ce ta mutu. Jama'a, mun fahimta? Zai iya yana karanta likita, yana kuma haddace Alkur'ani, yana kuma wani sana'a. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Saboda ƙarfin ƙwaƙwalwar da ƙarfin zuciyar da ƙarfin jikin duka za su iya jan bodin da aka ɗora mishi. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da daman. Karka susutar da rayuwarka a daidai wannan lokacin, shine lokaci mafi tsada. Allah a cikin Alkur'ani ya ce: "Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba." Dan adam yana rayuwa ne tsakanin rauni biyu da ƙarfi ɗaya. Ƙarfi ɗayan shine wannan matakin. Ƙarfi ɗayan shine wannan matakin. Rauni daga lokacin da aka haifi mutum har zuwa lokacin da zai taso. Ka duba jariri, Allah ya sauwake, inda wuta zai tashi a gidan ba zai iya fita da kansa ba, sai an fidda shi. Yadda kaga yaro mai rarrafe zai fara tafiya, idan ya taka ɗaya, biyu, uku, ka ji mahaifiya tana cewa lawane ya fara takawa. Inda nisan kwana, wataran kafa biyun kan ba zai ɗauke ka ba. Shine at-tankis da Allah ya ce: "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Duk wanda muka bashi nisan kwana, Allah ya ce zamu mai da rayuwar upside down. Wataran Ƙafafu biyun ba za su ɗauke ka ba sai ka haɗa da sanda, wata ran ko an haɗa da sandan ba za su ɗauke ka ba. Ashe wannan shekaru na tsaka-tsakiya a daidai lokacin ya kamata ka yi amfani da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ka tashi ka yi hidima domin ci gaban addininka, ka tashi ka yi hidima domin ci gaban kanka, ka tashi ka yi hidima domin ci gaban al'ummanka, ka tashi ka yi hidima domin tsare mutuncinka da kuma future naka da na 'ya'yanka. Abu na uku shine ku guji sabon Allah. Ku guji sabon Allah. Ka guji sata, ka guji shaye-shaye, ka guji neman mata, ka guji ƙarya, ka guji shiga harkar tsafe-tsafe da dukkan waɗannan miyagun ayyuka. Jama'a kuna ji? Shi sabon Allah wani virus ne da idan ka bari ya harbe ka, malam, in ka bari ya harbe ka, halin ƙaƙani kayi da za ka shiga, wallahi kai kaɗai za ka iya jin raɗaɗin wannan cutar. Shi yasa zina ciwo ne. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takda'na bil qawli, sai ya ce fayatma alladhi fi qalbihi marad. Wannan alladhi fi qalbihi marad din mazinaci ne. La in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun, mazinata, wal murjifuna fil madina. Mazinaci ciwo ne, zina ciwo ne. Yadda gangan jiki yake ciwo, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kaga ciwo na gangan jiki. Allah ya ce in mutum bayi da lafiya ko na halin tafiya ya sha azumi, ya ƙirga waɗansu kwanaki bayan azumi ya biya. Haka Allah ya ambaci munafirci ciwo ne, haka ya ambaci zina ciwo ne, haka ya ambaci waɗannan laifuffuka ciwo ne. Haɗarin ciwon da ke kama zuciya ya fi haɗarin ciwon da ke kama gangan jiki. Jama'a muna fahimta? Kar ka ɗauka duk wanda ka ga mazinaci ne shi ma daɗin zinan yake ji. Akwai matakin da zai kai ya yi zinan, ya yi kuka, ya ce ya bari, ya dawo ya koma. Me yasa? Saboda ciwo ne. Wannan taba ko wiwi da ka gani mutane suke sha, akwai wadda in ka ce ya ba da 100,000 za a ba shi maganin da in ya sha ya daina shan sigari zai bayar. Lokacin da ya fara ne yake ganin kamar wayewa ne, yanzu abun ya zama mishi fitina. Yadda ka san ciwon gangan jiki idan ya kama mutum sai kawai ran da Allah ya yaye mishi. Idan ka jefa kanka a masifa ta sabon Allah, to in ya riga ya harbe ka, yakan yi yawo ne tsakanin jini da jijiyanka. Ka guji sabon Allah, kar ka jefa kanka a cikin fitina. Akwai wadda zai yi zinan, ya yi rantsuwa, rantsuwan kafara, ba zai koma ba, amma tun da ciwo ne ya riga ya harbu, virus ne a jikinsa, bayan sati ɗaya, biyu, uku sai ya koma. Akwai wacce in ta yi za ta rufe kanta ta yi kuka, ta yi kuka, amma bayan sati 2, 3 za ta koma, saboda wani guba ne. To kar ka yadda ka fara, kar ka yadda ka fara. Daga lokacin da mutum ya sa maransa sha'awar kayan mutane, to rayuwarsa ta lalace, domin zuciyarsa ta mutu, zuciyarsa ta mutu. Karka yadda wani abu da ba naka ba ya dinga baka sha'awa, ko na mahaifinka ne. Annabi ya ce, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Annabi ya ce ba wani wadda zai ci wani abinci mafi alkhairi da albarka gare shi kamar ya ci daga abin da ya nema daga hannunsa, ko abin da mahaifinsa ne. Ka ci wadda ka nema, annabi ya ce shine mafi alkhairi. Wadda ya fahimci addini, wadda ya fahimci sunna, ba zai taba zama ɓarawo ba, ba zai taba zama maroƙi ba, ba zai taba zama mai kwaɗayin abin hannun mutane ba, balle ya ɗauki walakanci da kaskanci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, hadisin Abu Huraira, wallazi nafsi biyadihi, Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce li an ya'khuza ahadukum habla. Annabi ya ce wallahi ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, fa ya hatatiba ala zaharihi, ya je ya ɗauko ice a bayansa, khairul lahu. Annabi ya ce shi ne mafi alkhairi gare shi, min an ya atiya rajulan, akan ya je gun wani mai wadata, fa yas'alahu, ya roƙe shi wani abu, a abahu aw mana'ahu, an bashi ko ya hana shi. Annabi ya ce abin da ya fi alkhairi ya je ya yi ice. Kuma ka kalli hadisin da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, hadisin ya ƙure duk wani mai macaccen zuciya. Annabi ya ce li an ya'khudha ahadukum habla, ɗayan ku ya ɗauki igiya, fa ya hatati ba, sai ya ce ala zahari, ya je ya yi icen a bayansa. Kaga wadda aka ce ice a bayansa ai bayi da mota, wadda aka ce ya je ya yi ice ya ɗauko a bayansa ai bayi da mashin, ai bayi da keke, bayi da jakin da zai ɗoro itacen a kai. Annabi ya ce ya je ya yi icen ya ɗauko a bayansa, ya kasa itacen ya sayar. Annabi ya ce shi ne mafi alkhairi gare shi akan ya je ya roƙi wani kowaye, kuma mutumin zai bashi ko zai hana shi. Jama'a mun fahimta? Saboda musulunci ya kare ma mutuncinka, saboda musulunci ya kare ma mutuncinka. Wadda ya karanta wannan hadisi, ya fahimci hadisin, ya yarda zai yi tafiya akan turba ta sunna, zai zan mai bin kan mutane yana roƙonsu? Ba zai zama haka ba, saboda ba tarbiyyar musulunci ba ne, ba haka addinin musulunci ya zo da tsarin ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, wa ma arsalna min qablika min al-mursalin ko illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce tun da nake aiko manzannina ban taba tura wani manzo kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, illa innahum la ya'kuluna at'am, face duk manzannina suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, ya ce kuma duk suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Nassin Alqur'ani ne, duk wani manzo da Allah ya aiko, Allah a Qur'ani ya ce yana tafiya neman kuɗi. Yana daga cikin abin da Larabawa kafiran Ƙuraishawa suke sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu ma li hazar rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Suka ce wannan wani irin manzo ne, yana cin abinci kuma na tafiya kasuwa neman kuɗi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai tafi kasuwa ya nemi nashi, kai a ina ka samu ustazancin da zaka naɗa kafa ka zauna? Kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. In duk annabawan Allah, haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani, duk annabawan Allah suna tafiya kasuwa neman kuɗi, don me kai zaka zauna? Saboda ba zai yiwu, ba zai yiwu mutuncinka ya karu da a taimake ka ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Ta hanyar taimako ka iya tsare mutuncinka, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ga hadisin Bukhari, hadisin Sayyidina Umar, da shi da makwabcinsa makarantar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Yace muna canjin zuwa makarantar, in na tafi kasuwa shi makwabcin ya zauna ya ji mana karatun da aka yi a makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in na dawo daga kasuwa ya biya mini, gobe ni in je shi kuma ya tafi. In makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana fashin zuwa don aje kasuwa, kai ya wani a ina za ka yi karatun da ba za ka je ka nemi na kanka ba? To yanzu haka ne za ka ga mutum idan damuwa ya taso mishi na 20,000 ba yadda zai yi, amma saboda shi Alaramma ne ya haddace Qur'ani ba zai yi a caɓa ba. Haka ne, ba zai yi ba, ba zai tuka keke napep ba. Me yasa? Saboda shi Alaramma ne. Ba zai tuka keke napep ba saboda yana wa'azi. Su kuma mutane yanzu banda wannan akaramakallahu ba abin da za su baka. Akaramakallahu, akaramakallahu. Addu'a ne mai kyau akaramakallahu, amma ka hada da sana'a.
Mun yi laccoci ina jin guda uku. Akwai komin gatan mutum ya nemi sana'a, akwai ba a sunna sai da sana'a. Kusan laccoci uku muka yi akan sana'a. To ku tashi ku nemi na kanku, ku tashi ku nemi na kanku. Karka yadda, kar ka yadda ka zam, kar ka yadda ka zam mai zaman banza a cikin al'umma. Kana da manufofi a rayuwa, addininka na da bukatarka, al'ummarka na da bukatarka, familinku suna da bukatarka, rayuwa ita kanta tana da bukatarka. Ba zai yiwu komai ya gudana ba har sai in ya zan mutuncinka a tsare ki. Ku guji, ku guji shaye-shaye, ku guji shaye-shaye. Yana daga cikin mafi munin abin da matashi zai samu kansa a ciki na asarar rayuwa shine harkan shaye-shaye, harkan tsafe-tsafe. Akwai waɗanda suke shiga ƙungiyoyi na tsafe-tsafe domin neman abin duniya. Sata, a sace mashin ɗin wancan, a sace wayan wancan, daga nan sai a kai mataki na gaba. Zinace-zinace, shaye-shaye. Shaye-shaye yana durƙusar da al'umma, kowace irin al'umma, kowace irin al'umma. Daga lokacin da matasa a cikin kowace irin al'umma shaye-shaye ya fantsama cikinsu, to wannan al'umman ta durƙushe. Domin daga lokacin da shaye-shaye ya yaɗu a cikin matasa, to ba wani irin sabon Allah da ba za a aikata a cikin wannan al'ummar ba. Babu. Shi yasa Annabi ya kira ta ummul khaba'is, uwar miyagun laifuffuka. Giya, wiwi, duk waɗannan kayan shaye-shayen ba abin da za su haifar maka face lalacewarka da kuma lalata al'ummarka. Idan mutum ɗan shaye-shaye ne, ba abin da ba zai yi ba a rayuwa, ba abin da ba zai yi ba a rayuwa. Ɗan shaye-shaye zai iya cin kwalan mahaifinsa. Ɗan shaye-shaye zai iya dukan mahaifiyarsa. Ɗan shaye-shaye zai iya sace lasfikan masallacin anguwansu. Zai ko ba zai ba? Zai. Saboda shaye-shaye Annabi ya kira shi ummul khaba'is. Akwai wannan asari na Sayyidina Usman, al-Imam an-Nasa'i ya fidda shi, Malam Albani ya hassana shi. Yace ijtanibul kamra fa innaha ummul khaba'is. Ku nisanci giya, ku nisanci shaye-shaye, uwar laifuffuka ne. Duk wani laifi giya ta yi naƙuda ta haifi wannan laifin. Me yasa? Saboda ita giya za ta iya motsa mashayinta ya je ya aikata wancan laifin. Sai ya ba da labarin wani bawan Allah mai ibada, nagartacce, kamemme. Ashe wata fasika ta jarabtu da shi. Wata rana sai ta shirya wani gadan zare ma wannan bawan Allah. Sai ta aiko wata yarinya daga gidanta cewa ana bukatan taimakonsa, akwai wata shaida ko wani rubutu da za a yi, ana so ya zama yana wajen. Shi kuma ya ga aikin alkhairi, sai ya bi yarinya. Suna shiga gidan sai aka rufe gate ɗin gidan. Duk kofan da suka wuce sai a rufe kofan a kansa. Duk kofan da aka wuce har ya shiga can cikin gida. To kaga tun da ka shiga har cikin gida, har ɗakin mata, nan ta ina za ka wanke kanka? Sai ta ce mishi, inni wallahi ma da'autuka lishahada. Ta ce mishi, wallahi ba shaida na kira ka ka bayar ba, ba wani abu da nake buƙata, walakin da'autuka litaqa alayya. Ta ce na kira ka ne ka zo ka yi zina da ni. Aw tashraba min hadhihi al-kamrati ka'san, ko kuma ga giya ka sha koko guda. Aw taqtula hadha al-gulam, ta nuna mai wani jariri, wani ƙaramin yaro, tace ko kuma ka kashe shi. Ta ce mishi, idan ɗayan ukun nan bai yiwu ba, zan maka wani irin sharrin da baka san inda zai tsaya ba.
Sai ya yi nazari, ya yi nazari, sai ya ga to ai mafi sauƙi da a ce ya yi zina da a ce ya yi kisan kai, ai gwanda ya sha giya. Domin da zina da kisan kai duka Allah ya haɗa su a layin shirka da Allah. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. To sai ya ga a cikin su gwanda na ƙarshen, gwanda giya. Sai ga gwanda giya ta fi sauƙi. Kala sai ya ce faskini min hadhal kamr ka'san. Ya ce abin koko ɗaya na sha. Aka ciko mai kofinsa ya sha. Yana sha sai ya fara buguwa. Kala sai ya ce ziduni, ya ce ku ƙara mu. Aka ƙara mishi, ya bugu, ya ce ku ƙara mu. Sai da ya yi tilis, falam yarim hatta waƙa alaiha. Da ya bugu sai ya afka mata yi zina da ita, wa katalan nafsa, kuma ya kashe yaron. Sai ce fajtani bulkam, ku nisanci giya. Shi yasa ɗan shaye-shaye ba.